Zai sa mu je gabar zance ta ƙarshe, shine darajoji da falaloli na musamman waɗanda Allah ya wa Nana Khadija. Daraja ta farko ita ce matsayinta a addinin Musulunci. Wannan addinin namu na Musulunci da yanzu ya kai kusan shekara 1500. Wannan baiwar Allah da kuka je mun faɗa ita ce mace ta farko da ta fara furta kalmar shahada ta shiga cikin addinin bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a sanadiyarta ta yi wa addinin Musulunci aiki irin wanda ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha ba za a samu wadda za ta yi wa addinin Musulunci aiki da ya kai irin na Nana Khadija ba. Domin mutane da yawa a ƙarƙashinta suka musulunta, mutane na farko-farko da suka musulunta, daga cikinsu akwai Zaid ibn Haritha, wanda bawanta ne, ta bashi musulunci. Sannan da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son sa don yana da ƙwazo, sai ta ce na baka shi kyauta. Bawanta ne fa. Sai ta bashi ta ce riƙa maka hidima tun ana farko-farkon annabtansa kenan. Wannan Zaidu da kuke ji ɗin nan ita ta bashi shi kyauta. Sannan duk waɗanda suke gidanta kuma a ƙarƙashinta su ma ta basu suka karɓi musulunci, kamar Ali ibn Abi Talib, wanda ɗan baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da ya aure baffan ne ya riƙe shi ko, to da ya aure kuma sai ya ɗauko ƙaninsa ɗan gidan baffan sai ya zauna a hannunsa, shine Ali. To sai ya zama shi kuma shine farkon wanda ya musulunta a cikin yara matasa. Kaga wannan ya nuna cewa duk waɗanda suke hannunta ta dalilin shiryarwarta suka karɓi annabta ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karɓi musulunci. Matsayinta na biyu shine darajarta a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Nana Khadija ta yi wata daraja a wurin Allah da ya sa wannan daraja tata ta zama babu wata wadda ta taɓa samun irin wannan daraja. Kai ko a cikin maza ban yi tsammani akwai wanda ya keta irin wannan daraja ba. Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya rawaito cewa ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ba da labari cewa wata rana shi annabin sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida, Nana Khadija tana ciki, shi kuma yana zaune. Nana Khadija ta ji motsin dawowarsa, ta yi sauri ta shirya wani abun sha da za ta ɗauko ta kawo masa don ya ji sanyi da nutsuwa ya dawo gida. Ta tashi za ta zo, kafin ta iso Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da abin da take yi tun farko har zuwa yanzu, yana lissafi yana ganin abin da take yi, kuma ya tabbatar wannan Nana Khadijan ta cancanci yabo. Sai Allah ya yabe ta da wani irin yabo na musamman. Ya tura mala'ika Jibrilu daga can ya ce ga Khadija tana zuwa, kafin ta iso ka riga ta zuwa, ka je ka ce wa annabi na ya gaya mata cewa in ji ni ina gaishe ta. Mala'ika Jibrilu ya sauko kafin ta iso, ya zo ya ce mata inna Allaha, ya ce hadihi Khadijatu, ya ce ga Khadija nan tana zuwa gare ka, za ta kawo maka abu kaza, don haka ka gaya mata anna Allaha yuqri'u alaiha salam wa bashirha bi baitin fil jannati min qasab la sakhaba fihi wala nasab. Ka gaya mata cewa bayan Allah yana gaishe ta, yana mata albishir da cewa ya mata kyautar wata aljanna ta musamman, wadda cikin wannan aljanna idan ta shiga babu wahala, babu bakin ciki, ya ƙare. Duk damuwar da take ji a yanzu Allah yana sane da damuwar, ta yi haƙuri, gidan yana nan yana jiranta har an riga an gama gidan. Mala'ika Jibril yana gaya masa wannan ya ce fa'aqri'ha salama min rabbiha wa minni, ka ce mata bayan gaisuwar Allah ni ma ina gaishe ta. Sannan sai tashi ya tafi abin sana. Na Khadija ta zo ta yi abin da ta saba, wanda tun kafin ya zama annabi dama tana yi. Sai ya ce mata to ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko a gaya miki. Yanzu don Allah a wannan lokacin ya za ta ji? To na Khadija kenan, matsayinta kenan a wurin Ubangiji. Matsayinta a wurin Ubangiji ya sa Allah ya naɗa ta ɗaya daga cikin mata huɗu waɗanda suka fi kowace mace a duniya daraja, da kuma ba za a taɓa samun kamansu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce balaga minar rijali kathir Walam yablugh minan nisa'i illa arba. Maza da yawa sun yi fice, saboda da yawa daga cikin maza an samu annabawa ma, amma daga mata kam ba za ka samu kamar mata guda huɗu ba: Maryamu bintu Imran, Asiyatu imra'atu Fir'aun, Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan Khadija tana ɗaya daga cikin matan da a wurin Allah babu wata mace da za ta kai kamar su, sai dai waɗanda za su yi koyi da su. Don haka Khadija tana ciki, kuma albarkacinta ‘yarta ma ta shiga ciki. Tarbiyar waye? Tata. Sai daraja ta gaba ita ce darajarta a wurin manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Darajarta a wurin manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya sa ya taɓa gaya wa Nana Aisha, ya ce, kin ga duk abin da kike yi kina magana akan Khadija ɗin nan, gara ma ki haƙura, inni qad ruziktu hubbaha, ni fa an azurta ni da ƙaunarta. Don haka karki yi tsammani duk abin da kike faɗa ko kike yi zai iya goge ƙaunarta, saboda ƙaunarta a zuciyata arziki ne da nake tafiya da shi. Inni qad ruziktu hubbaha, ni an azurta ni da ƙaunarta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so na Khadija son da ba za ka iya kwatanta shi da son da yawa wata mace ba. Aisha tana ce masa, to me mu ba mu maka, me kaza, me kaza, tana cewa ni ba wata mace da nake kishi da ita kamar Nana Khadija. Tace ni dai ban ga wannan Khadijan ba, amma kullum magana akan Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kin ga zauna in gaya miki, amanat bi id kafara biyan nas, ta yi imani da ni yayin da duk mutanen duniya su kuma suka ƙi ni suka kafirce mu. Wa saddaqatni id kazzabani an-nas, id kazzaba ni an-nas, ta gaskata ni yayin da duk duniya su kuma suka karyata ni. Wa wasatni bi maliha, ta miƙa mun dukiyarta a hannuna. Kaga wannan duk yana gaya mata ne cewa ku fa daga baya kuka same ni bayan na riga na zama wani, kuma kun aure ni ne saboda darajar da iyayenku suka nema na cin albarkaci a jikina. Amma ita fa ni ne na nemi albarkacinta don dukiyar da yake hannunta lokacin ni ba kowa ba, kuma na ci albarkacin wannan dukiyar. Don haka kaga tana jin irin waɗannan dole ta ce shiru, ta sallama da cewa abubuwan da Khadija ta tattara ita ba za ta iya samu ba. Id harramani nas, yayin da mutane suka hana ni dukiyarsu, ita kuma ta bani nata. Wa razaqani Allahu azza wa jalla waladaha, Allah ya bani ƴaƴa nata. Id harramani auladan nisa, bayan Allah ya hana ni ma ƴaƴan wasu matan. So da babu wata matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta taba haihuwa bayan Nana Khadija. Duk ƴaƴansa waɗanda matansa ne suka haifa, to Nana Khadija ce kawai ta haife su. Su ne waɗannan ƴaƴan guda shida da kuka sani, wato Alkasim da Abdullah da Alkasim da Abdullah da Alkasim da Abdullah su ne maza daga cikin 'ya'yanta ko? Sai kuma Fatima da Ruqayya da Zainab da kuma Ummu Kulthum. Waɗannan 'ya'ya guda shida duka 'ya'yanta ne. Babba shine Alkasim, ƙaramar kuma ita ce Fatima. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce Allah ya bani 'ya'ya da ita, kuma dukan 'ya'yansa mata dukkan sai da suka girma har ya aurar da su dukkansu, amma 'ya'yansa maza dukkansu sun koma suna yara ƙanana, ba wanda ya girma. Daga baya kuma kuyangarsa wato Mariya Alkibtiya ta haifa masa Ibrahim bayan ya riga ya je Madina. Shi ma ya mutu tun yana yaro, yana ɗan shekara, yana wata 18 ne ma ya koma ga Allah. To sai kuma matsayinta a wurin musulmi da musulunci shine irin yadda ta sanya dukiyarta. Kusan duk aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a farkon musulunci ba da kuɗinta aka yi, duk abin da ka sani. Saboda waye zai iya zuwa a lokacin ana neman kama yarda ka yi imani kuma a ce ka ba da kuɗi? A wannan sai kuɗin na Khadija. Shi yasa da kuɗinta aka riƙa komi a wannan lokacin. Kuma kun san harka ta addini ba ta taɓa yiwa sai da kuɗi. Wa anfiqu bi amwalikum, ay wa anfiqu fi sabilillahi bi amwalikum, wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Duk wani abu na addini dole sai an yi da dukiya kafin a yi da kai.
Duk ka tabbatar bayan da za ka yi kace duk da a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam har kawai yake zuwa da ka ba tare da ya amfani da kuɗi ba, duk kuɗin wa za a yi da kuɗin na Khadija, kuma ba tare da lissafi ba fa, yau na ba da kaza, a'a, ya ɗebi iya bukatarsa kawai. Na kuma ƙarshe ma sai da ya zama Nana Khadija ta zo ta zama kusan dukkan abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yake buƙata, ba kawai na addini ba, har ma na harkarsa ta rayuwa, duka da dukiyar ta yake.